الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول المؤلف رحمه الله تعالى: ثم العبادة هي اسم جامع لكل ما يرضى الإله السامع، لكل ما يرضى الإله السامع. وفي الحديث مخها الدعاء، خوف توكل كذا الرجاء، ورغبة ورهبة خشوع، وخشية إنابة خضوع، والاستعاذة والاستغاثة كذا استعانة، والاستعاذة والاستعانة كذا استغاثة به سبحانه، والذبح والنذر وغير ذلك، فافهم هديت أوضح المسالك. وصرف بعضها لغير الله شرك، وذاك أقبه المناهي. A wannan littafi da muke karanta na Sullam al-Wusul ila Mabahith Ilm al-Usul na Hafiz al-Hakami, Allah ya masa rahama. Darasi da ya gabata muna bayani akan inda malam yake magana dangane da nau'o'in ibada. Yayi magana akan ibada da kuma nau'i nau'i na ibada. Yau muna Asabar, wanda yake daidai da 17 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1440, wanda yake daidai da 24 ga watan 11 miladiya, shekara 2018. Malai ce: summal ibadatu hiya ismun jami'un. Ya yi bayani cewa ibada ita lafazi ne jami'un da yake tattare dukkan ma'ana ta me likulli ma yardal ilahu sami'u, ga dukkan abin da Allah ta'ala ya yarda da shi. Ma'ana an ce ibada shine abin da Allah ya yarda da shi, wanda ya shar'anta kuma ya ce bayi su bauta mar da wannan shari'a ta shi, ita ce shine ma'anar ibada. Kenan za a yi tarifin ibada. Ibada shine ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda, wato lafazi ne da ya tattare duk abin da Allah yake so ya yarda da shi. Kenan kaga ibada dole zai zamo Allah ta'ala shi zai faɗi yadda take ko yadda za a yi ta, ba bawa ba ne, tunda ai Allah ne zai faɗi ga yadda yake so bayi su bauta masa. Wannan shine ma'anar ibada. Kuma ibada iri biyu ce: akwai ibada wadda take kalbiyya da kuma ibada wacce take badaniya. Wato akwai ibada ta wanda yake ta cikin zuci ce wannan, akwai kuma wacce take ta zahiri ce, gabbai suke aikatawa. An gane ko? Akwai ibada batina, kamar abin da ya shafi zuciya. Kuma ɓangaren ibada da ta shafi zuciya, a nan ake samun matsala mafi yawa, domin mutane ba sa kallon wannan ibadar da matsayin cewa Allah kaɗai ya kamata a yi wa mafi yawa. Amma ibada ta jiki za a ga ba kasafai za a yi shirka a cikinta ba. Yanzu za a ce mutum ya sunkuya gunki, sai ya ce a'udhu billah, ta yaya musulmi? To kaga abin shi a wajen shi wannan babban shine shirka. Amma ya nemi taimakon wani Allah, shi kuma ba shirka ba ne. Idan musiba ta faru ya kira yawa ne ba Allah ba, shi a wannan ba matsala, shi bai ɗauke ta shirka ba. Amma an kace ga gunki sunkuya, sai ce a'udhu billahi, ya ga abin. To kaga shi yasa malam sai ya karkata wajen bayanin ibadoji na zuciya, domin mutane su gane cewa waɗannan ma fa nau'i ne na ibadar da Allah kaɗai ake bauta da su, ba za a yi wani Allah su ba. Kamar yadda ba za a yi wani Allah sallah ba, ba za a yi wani Allah dawafi ba, da wani Allah ba za a yi kaza, duk ana yi ne don Allah. To haka waɗannan ma ibadoji wanda suke na zuciya, su ma ana yin su ne saboda Allah, kamar yadda malam zai kawo misalai na waɗannan nau'i na ibada. Ya fara ambato addu'a domin da ita ya fara. Sai yake cewa: wa fil hadisi mukhuha addu'a'u, khawfun tawakkulun kadhar raja'u. Wa fil hadisi, ya ce a cikin hadisi ya zo mukhuha, bargon ibada, asalin ibada, tushen ibada shine addu'a, shine addu'a. Domin ai ibadar kanta an ambace ta da addu'a. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillahi, sai ce asa Allah akuna, kaga bi du'a'i rabbi shaqi. Kaga du'a, du'a, du'a ya ce, amma duk ma'anarta ibada, ibada, ibada. Yace wa atazilukum, zan kaurace muku, ji Annabi Ibrahim. Sai ce wa ma tad'una min dunillahi, da abin da kuke bauta wanda ba Allah ba. Sai ya kira bautar da me? Addu'a. Wa a'tazilukum, sai ce wa ma tad'una min dunillah, asa Allah akuna, sai ce bi du'a'i rabbi. Kaga du'a yana nufin ibadatu rabbi kenan. Kaga lafazin addu'a shine dai ibada din, kamar yadda ya zo a cikin hadisi za mu karanta, ya ce addu'a huwa al-ibada, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Anas dan Malik, wanda Imamu bin nan at-Tirmidhi da wasu malaman hadisi ka rawaito cewa addu'a huwa al-ibada, addu'a ita ce ibada. Sai manzo Allah ya karanta faɗin Allah ta'ala: wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum.
Kaga nan sai ya ce wa qala rabbukum ud'uni, Ubangijinku ya ce ku kiraye ni. Me ya kiraye? Shine bauta, ku bauta mu da lafazin addu'a. Sai ce innal ladhina yastakbiruna an ibadati. Kaga du'a shine dai ibada din, ya fassara. To saboda haka ita addu'a ita ce asalin ibada. Roƙo, ka roƙi Allah shi kadai, kar ka roƙi wani Allah, kar ka roƙi wani Allah. Shine manzo Allah ke ga Abdullahi Abbas ya ce idza sa'alta fas'ali Allah, in zaka roƙa ka roƙi Allah shi kadai. Kaga addu'a ya ce wa fil hadisi mukhuha addu'a, ya zo a cikin hadisi cewa tushen ibada shine addu'a. Addu'a ɗin nan ita ce asalin ibada. To kaga ya kawo cewa daga cikin nau'in ibada akwai mai, akwai addu'a. Akwai addu'a cikin anwa al-ibada. Addu'a ibada kenan, ba za a roƙi wani Allah ba, Allah kaɗai za a roƙa. Kamar yadda muka karanta, Allah ta'ala yake cewa wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ku kiraye ni ko ku bauta mun, zan amsa muku kiran ku. Shi kiran nan, shi addu'an nan bauta ce. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirina. Allah ta'ala kuma ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'ani. Ma'ana roƙon Allah ɗin nan, ka roƙi Allah. Kuma kowace irin nau'i ta addu'a, domin addu'a nau'i biyu ne, akwai du'a mas'ala ko addu'a ibada. Shi du'a ibada shine ka kira Allah da sunayensa, ma'ana kaga sallah a cikinta akwai addu'a, dangogin ibada akwai addu'a. Sannan kuma wannan tsantsar kaga ibada ce. Hatta kuma kai da zaka roki Allah bukatunka shi ma ibada ce. Ka ce ya Allah ba ni, domin ba za ka roƙe shi ba sai da ka yarda da cewa yana da abin da zai baka, sai da ka yarda da cewa shi kaɗai zai baka, dan da wani da sai ka ne ka nema a wajen wani. To kaga da du'a ibada din du'a matsala dukkanin su bauta ne, ba za a roƙi wani Allah ba. Cikin abin da Allah ta'ala kaɗai yake bayarwa, ba za a roƙi wani Allah ba. Sai ya ce khawfun, sannan akwai tsoro. Khawf a nan abin da ake fi da tsoro shine tsoro irin wadda ake jin tsoron abin bauta, tsoron da ake mai yin sa ga wanda ake bautawa, sabanin tsoron ɗabi'a. Ana tsoron ɗabi'a baya daga cikin abin da ake ambata na tsoro, domin ɗabi'ar ɗan adam Allah ya halicci wata ɗabi'a ta tsoro, abin da zai cuce kana tsoronsa, ko ba haka ba? Annabi Musa alaihi salam lokacin da ya baro garin nan me aka ce? Fa kharaja minha khaifun. Kaga khaif yana tsoron abokin abin nan gaba, shine Fir'auna da mutanensa, ya taraqqab. Kaga khawf nan ana nufin tsoro ne na me? Na ɗabi'a. Qulna la takhaf innaka anta al'ala. Kaga khawf yana nufin tsoron abin da kake ganin zahiri na ɗabi'a, amma abin da ake nufi nan tsoron Allah ana nufin akwai wani nau'i na tsoro da Allah kaɗai ake jin tsoronsa, shine irin tsoron da ba za ka tsoraci wani ba in ba Allah ba a cikinsa. Yanzu misali ka ji tsoron wani wanda yake baya nan ya mutu shekaru aru aru ma, ka ce zai iya cutar da kai, yana kabari a kwance, kana kafa kafa da shi, a ce in ka saba abin nan musiba za ta same ka in ka saba waliyai misali. Kaga wannan tsoron ai ba wani ba da tasiri asalin baya nan, ko ba haka ba? Ko a ce in baka bi ba zai talauta ka, ka ji tsoronsa zai talauta, kamar ya zai talauta ka abin nan, ta ya zai hana ka? Sai dai ya sa dukiyar ka abin nan wuta wataƙila a ce haka, amma ba haka mai zai iya maka? Akwai abin da ba wanda za ka ji, misali gamuwa da Allah ranar alkiyama, mutuwarka, kaga duk abubuwa ne da Allah kaɗai ake jin tsoro irin waɗannan abubuwa. To su ake nufi da tsoro, tsoron da Allah kaɗai ake jin tsoronsa. Waliman khafa maqama rabbih, kaga nan khafa maqama rabbih ana nufin tsayuwa gaba ga Allah tun daga kabari har zuwa kuma tashin alkiyama. Wa zai yi maka hisabi ranar alkiyama? Duniya wa zai baka, wa zai hana ka, wa yake raya, wa yake kashewa? Allah. So saboda haka duk yayin da aka samu wani yana maka barazana ta kaza, ka saba wa Allah, sai ka ce to ai Allah ɗin shi ke da iko yi min, kai ba za ka iya ba, kai ba za ka iya talauta ni ko ka azurta ni ba, kai ba za ka iya, in ma za ka cutar da ni sai dai a jikina, ko ba haka ba? To kaga wannan khawf da ake nufi tsoro irin wanda Allah ta'ala ya kira bayan su tsorace shine ce fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minina. Kaga wannan khawf ana nufin ka ji tsoron wani abu, wani zai iya cutar da kai a abin da Allah kaɗai yake iya yin wannan, ya hana ka ko ya baka. A ce in ka saba misali kaza zaka talauce, ba ana faɗa ba? In ka kana abin a ce zaka talauce in baka bi hanyar ba, in ka saba. To ai wannan ba abin da zai iya yi. Talauci da arziki na Allah ne, shi yake yi. Kaga a nan sai ka bi abin da Allah yake so, kada ka ji tsoron wani akan me, akan yi wa Allah da'a.
An gane ko? Wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azabahu. Kaga shine kana ƙaunar samun rahamar Allah kuma kana tsoron azabarsa, dan shi kadai ke iya yin azaba ga bawa, ko ba haka ba? Wannan khawf abin da ake nufi tsoron Allah irin wanda wato bawa zai ji tsoron abin bautarsa, na cewa yana iya amfanarsa ko yana iya cutar da shi, yana iya bashi ko yana iya hana shi, ila akhiri. Waɗannan su ake nufi da alkhawf a nan. An gane ko? To saboda haka malai ce khawfun, daga cikin nau'in ibada akwai alkhawf, shine tsoro. Sai ce tawakkulun, sannan akwai tawakkuli, shine dogaro ga Allah. Dogaro ga Allah don mun san ma'anarsa, ya zanto a zuciyarka kana ji cewa babu wanda zai iya maka komai sai Allah. Ka ji a ranka cewa Allah shine abin dogaro, in ka roƙe shi zai baka, in ya hana ka kuma ba wanda zai iya baka. Saboda haka duk sha'aninka ga jingina zuwa ga Allah shi kaɗai, shine tawakkul. Kamar yadda Allah ta'ala ce wa Allah fatawakkalu in kuntum mu'minina alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jamu lahum fakhshawhum, sai kaje ce me? Fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga aka ce wai gashi an yi gangami, za a far muku, za a cutar da ku, za a musu, ce a'a, ai Allah ya isar mana. Ma'ana mu ga Allah muka dogara, in dai muna tare da Allah mun san ba abin da zai iya samu mu na sharri. Allah zai tsare mu, Allah zai ba mu kariya. Tawakkul, dogaro ga Allah. Ka ji cewa Allah zai baka in ka roƙe shi, sannan ka ji cewa in Allah ya hana ka wallahi ba wanda zai iya baka. Ka yadda da wannan a ranka. Kamar yadda muka karanta hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa law annakum tawakkaluna ko tatawakkaluna kama tawakkalu at-tayr la razaqakum, ko kama yarzuqu at-tayr. Da za ku dogara ga Allah hakikanin hakka tawakkulihi, da Allah ya azurta ko yadda ke azurta tsuntsu. Ma'ana ka yadda kawai Allah komai naka, duk abin da ya same ka, ka yadda kawai daga Allah ne. Ta tawakkal ala Allah. Sannan ka riƙa jin cewa duk abin da ke buƙata shi kadai zai iya baka. Ka riƙa jin in ya hana ka ba wanda zai baka. Ka riƙa jin cewa in kana tare da Allah ba abin da zai iya samun ka na cutarwa. Duk abin da ya same ka san haka Allah ya ga dama, yana da ikon ya tsare ka. Ka dogara ga Allah shi kadai. Shi ne faɗin Annabi Musa alaihi salam da yake cewa fa alallahi tawakkalu in kuntum mu'min, yana gaya mutanensa. Hakan Allah ya ba mu labarin annabawa da suke gaya mutanen su cewa ma kana lana an na'tiyakum bi sultani illa bi idhnillah, sai ya ce wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna wa ma lana alla natawakkala ala Allah wa qad hadana subulana wa lanasbiranna ala ma adhaytumuna, sai ya ce wa alallahi falyatawakkali almutawakkiluna. Wato duk mai dogaro ga Allah zai dogara kadai. Kaga a nan sai ya ce wala nasbiranna ala ma adhaytumuna, iya abin za ku iya mana ku cutar da mu ne a zahiri, a jikinmu, a dukiyar mu, amma ba za ku iya duk abin da za ku mana sai abin da Allah ya ga dama. In Allah ya ga dama ba za ku iya mana komai ba. Abin da za ku mana na cutar da kuke kuna da iko, za mu yi haƙuri a kansa, amma mun dogara ga Allah cewa Allah ya isar mana, zai tsare mu daga gare ku, zai tsare mu daga gare ku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ya ce yadkhulul jannata min ummati 70,000 bila hisabin wala iqab. Mutum 70,000 za su shiga aljanna cikin wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba tare da hisabi ba, ba tare da uquba ba. Mutum 70,000 a cikin miliyan nawa? Allah kaɗai ya sani. Al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wanda yake cikin wannan al'umma bayan manzon Allah aiko da manzo sallallahu alaihi wasallama, amma za a ware 70,000, su wannan za su shiga aljanna bila hisabin wala iqab. Dan me? Sai ya faɗi cewa da aka tambaya su wane ne, ce humul ladina la yastarquna, ai ba sa nema ai musu ruqya. Ma'ana ba sa nema shine idan cuta ta same su ba za su wato su riƙa raki suna ta neman cewa abin a'a, sukan yi wa kansu addu'a su yi ruqya ga kawunansu, kuma suna dogaro ga Allah, sun san in sun roki Allah, Allah zai ba su lafiya. Tsananin tawakkulin ne ma yasa har ba sa nema a wajen wani, suna ga ai mun ba sai ka yi ta nema ba. Kamar yadda aka ga sayyidina Abubakar, aka ce ba kan lafiya a kira likita, sai ce ai ya ganni likitan wanda ya samun cuta, ai ya ganni, ba sai kun yi wahala ba, ya sani in ya ga dama zai ɗauke ta. Kaga wannan shine tawakkuli din, ya yarda da cewa Allah zai ɗauke cutar. Sannan yake cewa wala yatatayyaruna, ba sa yin camfi, ba sa yin camfi. Wa ala rabbihim yatawakkaluna, kuma suna dogaro ga ubangijinsu. Mutum 70,000 masu wannan sifa ɗin guda uku. Kaga an ce za shiga aljanna babu hisabi babu uquba. Dan me? Saboda suna dogaro ga Allah tabaraka wa ta'ala. Saboda haka at-tawakkul, dogaro, ma'ana nau'i ne na ibada wanda ga Allah kaɗai ake dogara. Kar ka ɗauka kana da wani Ya isar maka, kai baka buƙatar Allah. To kaga wannan ka saki Allah kenan, ka riƙe wani. A'a, in ka riƙe Allah to kowa ma ije, babu abin da zai same ka. An gane? Shine at-tawakkul, shine at-tawakkul, dogaro ga Allah. Sannan ya ce kadar raja'u, sannan ar-raja. Yace ar-raja nau'i ne na ibada. Ar-raja shine ƙauna, ma'ana ƙaunar rahamar Allah, shine ar-raja, ƙaunar rahamar Allah. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Kaga yarju liqa'a rabbih, ai yana fata ya gamu da Allah, ya samu lada da yake wajen Allah, ya samu rahamarsa, ya samu gidan aljanna. Shine yarju liqa'a rabbih. Malik ya ce ma'anan ar-raja, ya ce huwa al-istibshar bijudillahi wa fadlihi. Ma'anar raja'i shine ka riƙa ji a ranka cewa abin da Allah ya alkawari ga mummunai kana kwaɗayinsa, kana istibshari, kana fata ka samu da falala Allah da kuma kyautarsa. Wa tam'a fi ihsanihi wa ata'ihi, kana kwaɗayi dangane da ihsani daga Allah da kuma wato kyautarsa. Ma'a bazlil juhdi wa husnit tawakkul, tare da kuma yin aiki da dogaro ga Allah. Kana yin aiki kuma kana fata cewa za ka samu abin da yake wajen Allah da ya alkawari yana bayarwa ga masu aiki. Shine arraja, shine ƙaunar abin da yake wajen Allah. Man kana yarju liqa Allah fa inna ajala Allah la'atin wa huwa as-sami'ul alim. Kaga man kana yarju liqa Allah, ma'ana yana fata ya gamu da Allah, wanda yake fata ya gamu da Allah ya samu abin da yake wajen Allah na rahama da gidan aljanna da lada mai yawa da aminci ranar alkiyama. Shine arraja. Allah ta'ala ya zargi waɗanda ba sa raja'i dangane a wajensa, ya ce innal ladhina la yarjuna liqa'ana, waɗanda ba sa, ma'ana ba su yadda ba za a gamu da Allah a samu lada. Sun ce kai da Allah bar wannan zance, kawai iya nan duniya ce, babu wani wata aljanna, ba wani lada, ba kaza ba kaza. La yarjuna liqa'ana, sai ce wa radu bil hayatid dunya, suka ce iya duniya ce kawai, saboda ka babu wata lahira, ba abin da za a kaza kaza. Kaga la yarjuna liqa Allah, ba sa zaton ma, ba sa fata, ba sa rai cewa lahira akwai aljanna ba. Sabanin mai imani da Allah, ya yadda Allah ya gaya masa akwai aljanna, akwai lada, akwai kaza, to yana sa rai, yana raja'i a wajen Allah, amma kadai domin ya san Allah kadai ke bayarwa. An gane ko? Duk abin da yake wajen Allah, Allah kadai ke bayarwa. Saboda haka wanda bayi da wannan raja'i din, yana ganin iya duniya ce, watma'annu biha, yama wato ya saki kan ransa cewa iya duniya ce, ya nutsu da ita. Wallazina hum an ayatina ghafiluna, ya gafala, ya juya baya ga barin ayoyin Allah, ulaika ma'awahumun naru bima kanu yaksibuna. Allah ce waɗannan makomansu ita ce wuta, saboda abin da suke aikatawa na me? Watsi da raja'i, cewa ba sa ƙaunar komai a wajen. Sun ce su ba sa buƙatar abin da yake wajen Allah din, ba aljanna bace, to ba sa santa, su iya duniya suke buƙata. To kaga irin waɗannan Allah ce ma'awahumun nar, makomansu ita ce wuta. Amma mai imani fa yarju, yana fata ya samu mai rahamar Allah, ya samu kyauta daga Allah, ya samu gidan aljanna, sannan yana wa Allah da'a, yana biyayya iyayensa. To raja yana daga cikin abin da nau'i ne na ibada da Allah kaɗai ake raja'i a wajensa, ake ƙauna, ake fata a samu mai sakayya da gidan aljanna da kuma rabo duniya da lahira. Allah ta'ala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ta'ala ya ce a cikin hadisi kursi, ana inda dhanni abdi bi, ni ina inda bawana yake zatona. Falyadhunna bi ma yasha ko ma sha'a, ya zaci abin da iga dama dangane da ni. In yana ji zan bashi aljanna da rahama da abin nan, zan ko bashi, zai gani. In kuma yana ganin babu, baya buƙata, shikenan sai in ƙyale shi ya je inda yake buƙata. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake yin addu'a, yana ce Allahumma rahmataka arju fala takilni ila nafsi tarfata aynin wala, ya ce wala ila ahadin min khalqika tarfata ayn. Ya Allah, rahmataka arju, rahmarka nake ƙauna, a wajenka nake fata an samu rahama. Saboda haka sai ya ce fala takilni ila nafsi, kada ka ƙyale ni da kaina ya Allah, ma'ana ka zama gatana, ka sa ni cikin kulawarka da rahmarka, kada ka wakkala ni zuwa ga kaina, ma'ana ka ƙyale ni da kaina ko kuma ga wani daga cikin bayinka. In ji cewa ina da wani, ni ba ni da matsala, wannan matsala ce ga wanda yake da wannan. A'a, in kana da Allah ne baka da matsala, amma ba wani wanda zai iya maka gata a gaban Allah an tafi lahira. In an tafi lahira aikinka kawai, Allah ya ka zamo cikin bayin Allah na gari, khalas, ka tsira.
Amma baka da wani da za ka jingina da shi a lahira ka ce wa ina da wane, baka da wani sai Allah. Allah kadai. In kana da Allah, kana tare da Allah, to shine tsira, kake tare da tsira da kuma samun rahama ranar alkiyama. Ka ganin sai ce fala takilni ila nafsi, ma'ana kada ka ƙyale ni in rudu da cewa ai ni bana buƙatar Allah ko bana buƙatar rahamar Allah. La, ya Ubangiji, ka sanya min a raina in bukatu, in ji bukatuwa zuwa ga rahamarka, in koma zuwa gare ka. Kuma ya Allah, kada ka sanya in ji ina da wani da zan jingina gare shi in ba kai ba. Wala ila ahadin min khalqika, kar ka jingina ni ga wani cikin halittunka, tsarfata ayin, ko da kiftar ido ne, in ji cewa ina da wani saboda haka bana buƙatar kowa. A'a, ka sani cewa in kana tare da Allah ne baka buƙatar kowa, amma in baka tare da Allah to kuma ai ka rasa komai. Domin duk abin da Allah yake bayarwa shi yake bayarwa, ba wani ba, mulki ne na Allah shi kadai. Shine arraja. Yace wa raghbatun wa rahbatun khushu'u. Daga cikin nau'in ibada akwai raghba, shine kwaɗayi, wa rahba shine tsoro, wa khushu da kuma kaskantar da kai, wa khashyatun inabatun khudu'u. Akwai khashya, khashya ma yana nufin tsoro, inaba yana nufin koma zuwa ga Allah, khudu' yana nufin kankan da kai. Wato wasu kalmomin suna maye gurbin wasu. Za ga cikin Alkur'ani duk Allah ya ambace su, amma kusan ma'anonin su iri ɗaya ne. Wato bambancin da kai ne jiddan. In ana ƙoƙarin bambance amma sai ga akwai wahala. Kawai sai dai a yi magana taradufi cewa wannan kalma ta yi kama da waccan kawai. Kaga nan ya ce ragba, ragba ya ce hiya talabu shay al mahmud, shine ma'anar ragba, kwadayin abin da yake mai abin da yake na alheri shine ragba. Kaga ragba kwadayin abin da yake wajen Allah, kamar dai raja'i ne, kamar dai raja'i ne. Sannan rahba shine kuma al-khawf min shay al-marhub, tsoron abin da zai iya cutar da kai shine rahba, tsoro. Sannan khushu' shine tadhallul lillahi azza wajal, da kuma khudu' shine adh-dhul bayna yadayhi. Kaga da tadhallul da khushu' abu ɗaya ne, da khudu' shine kankan da kai, kaskantar da kai, ka ji cewa kai bawa ne. Wataƙila an yi ma'anar, an fassara ma'anar bawa, wanda bai san ma'anar bauta ba, ba zai gane ma'anar bawa ba. Ka san ma'anar bawa? Bawa shine kamar ka je kasuwa ka sai akuya ko ka sai jaki. In ka je kasuwa ka sai jaki, za ka ɗora masa nauyi ko ba za ka ɗora ba? Za ka hau kai ka yi abin nan ko ba za ka yi ba? Za ka je ya ɗauko ma ruwa a rafi ko a rijiya? Za ka komai zai ma ko? Za ka dake shi in yaƙi, in ya gaddama ka yi ma bulala. To haka fa in ka sai mutum bawa, bawa mutum kamar yadda kaga jakin nan haka yi. In mutum ya zama bawa, zai maka noma, zai je ɗebo ma ruwa a rafi, in yi abin nan za ka ma bulala. Yadda ka san wannan jaki, kaga bawa, kaga ina kaskanci ai ya kare a nan. Gashi ko mutum ne dan adam, amma kuma ya zama kamar wannan jakin. Duk abin da aka ce shi kawai jira yake kai me ce da shi yi ko bari, ba yi da komai. Shi yasa ma aka ce bawan da ya iya ba da hakkin ubangidansa, ya ba da hakkin Allah, lada biyu Allah zai bashi, saboda yadda iya haɗa abubuwa biyu a lokaci ɗaya, ko ba haka ba? Ubangidan shi zai ce tashi abin nan, taho, kawai umarni ne da hani, kuma ga na Allah. Kaga za a samu me kenan? Abin zai zamo ga Allah ya ce yi, ga mai gidansa ya ce yi, ya ba da hakkin mai gidan, ya ba da hakkin Allah. Allah ya ce lada biyu za a bashi a lahira, saboda ya yi me? Ya yi iya ƙoƙarinsa. To wannan shine bauta, ka zamo jira kawai kake a ce me yi ko bari, shine ma'anar bauta. To tsakaninka da Allah a matsayinka na bawan Allah haka baka jira kawai yanzu kai kayi ready kawai Allah ya ce ma yi sai ka yi, Allah ya ce bari sai ka bari, kai fa shikenan aikinka kenan. To kana jin haka a ranka cewa kai bawan Allah ne irin wannan bautar? Jira kake kawai ka ji umarnin Allah, kayi ready kawai Allah ya ce yi ka yi, bari bari, baka da kuma naka ra'ayin, baka da cewa yanzu in bawa mai gidansa ya ce kai ta yi ka ɗebo ruwa, ba zai ce bari tukuna zuwa anjima, zai faɗa haka? Ya isa, ya isa, tashi ka ɗebo ruwa, duk abin da yake sai ya bari ya tashi ta tabka kai kaza, duk abin da yake haka shine bauta. To haka ake so tsakaninka da Allah, ka zama mai kaskantacce gaban Allah, jira kake kawai abin da Allah zai ce kai, kai bawan Allah ne, sai abin da Allah ya da kai, shine ma'anar bauta din. To yanzu haka muke ji tsakaninmu da mahaliccinmu, jira muke kawai a ce Allah ya ce kai kai, Allah ya ce bar ka bari, ko kuma ya bin san zuciyarmu. Abu nawa aka ce Allah ya ce ayi, amma kaga kenan yanzu kai ka cika bawa cikakke kenan? A kai bawa ne mai tawaye, Kana buƙata a ma bulala. To ka guji azabar da za a maka in ka saba Ubangijinka, shine Allah. Ka zamo bawa cikakke. Duk abin da aka ce Allah ya ce, kawai kai bawa ne na Allah, ka ce sam'an wa ta'a, kawai ka bi, ka ji ka bi, ba ka ta cewa. Ka kaskantar da kai gaban Allah ta'ala, shine khuduwa, shine khuduwa. Waɗannan dukkanin su nau'i na ibada. Malam ya ambaci ragba. Ragba shine kwaɗayin abin da yake wajen Allah na lada da kuma sakamakonsa a lahira. An gane ko? Rahba kuma, shi ragba kamar dai raja'i ne shi ma, kwaɗayi, fatan samun lada da gidan aljanna. Rahaba kuma kamar khawf ne, kamar khawf ne rahba, tsoro, ka gani? Shi ma dai kamar khawf ne. Sannan kuma sai khushuwa. Muka ce khushu shine kamar khuduwa, da khudu da khushu ma'anarsu ɗaya, kankan da kai, kaskantar da kai, jin cewa kai bawa ne, shine ma'anarsa. Allah ta'ala ce innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahban wa kanu lana khashi'ina. Da ya ambaci bayan Allah nagari sai ce sun kasance yusari'una fil khairati, suna gaggawa, suna rige wajen aikata alheri, wa yad'unana, suna bauta mana, raghaban wa rahaba, suna masu kwaɗayin abin da yake wajen mu na alkawari da muka yi ga wanda ya da'a, shine rahama da gidan aljanna. Suna tsoron azabar mu na cewa wanda isaba akwai azaba, suna kafa kafa, ba sa aikata abin da ba ma so, in ji Allah, kuma suna gaggawa wajen aikata abin da muke so. Dan me? Dan suna kwaɗayin abin da aka yi alkawari cewa za a ba mai da'a na rahama da gidan aljanna. Suna tsoron abin da aka ce wanda ya saba akwai azaba. Suna bautawa Allah, wa kanu na khashi'ina, kuma suna khushu'i, suna kankan da kai gare mu, in ji Allah ta'ala. Wannan kaga yabo ne ga waɗannan bayin Allah, yabo ne wato kaga wannan sun cika bayin Allah, suna kankan da kai ga Allah, suna kwaɗayin abin da yake wajen Allah, suna tsoron azabarsa. Kuma wannan shine abin da ake buƙata a wajen mai bauta wa Allah. An gane ko? Haka Allah ya siffanta wasu daga cikin bayi, ya ce yakhruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khushu'an. Khushu' kenan, wato akwai masu imanin da ana karanta musu alqur'ani, wa idha yutla, ko haka ne abin nan, wa idha yutla alaihim yakhruna lil azqani sujjadan, ko wa yaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lama wa yakhruna lil azqani yabkuna wa yaziduhum khushu'a. Kaga saboda tsoron Allah, in ana karanta alqur'ani sai su riƙa zubar da hawaye, suna tsoron Allah. Kaga wannan tsoron ba na wasa ba ne, akwai khushu'i a ciki. Tsoro ne mai kunshe da ganin girma da haiba, suna kankan da kai ga Allah. Yakhruna lil azqani sujjadan, suna faɗuwa akan fuskokin suna sujjada ga Allah. Wannan yaziduhum khushu'an, wato yana ƙara musu tsoron Allah ana karanta musu alkur'ani, saboda mai zuciyarsu ta raunana, ta kaskanta ga Allah, suna ganin girman Allah, suna jin tsoron Allah. To saboda haka alkhushu' nau'i ne na ibada, nau'i ne na ibada, shine ka ga haiba ta Allah, ga girman Allah. In ana karanta maka alkur'ani ka riƙa jin wannan zancen Allah ne, ubangijin bayi, mahaliccin bayi, kana tsoronsa, kana girmama shi, kana wato sunkui da kanka, kana kaskantar da kanka. Haka Allah ya siffanta mummune na gaskiya, ce kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una. In suna sallah suna tsoro, suna khushu'i a cikin sa, suna kankan da kai in sun tsaya gaban Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka wannan abin da aka ambata dukkaninsu nau'i nau'i ne na ibada, nau'i ne na ibada. Haka manzo Allah yake yin addu'a cikin addu'arsa da yake a lokacin bacci: Allahumma aslamtu nafsi ilaik wa alja'tu dhahri wa wajjahtu wajhi ilaik wa alja'tu dhahri ilaik, sai ce raghbatan wa rahbatan ilaika, sai ce la manja la manja wa la malja minka illa ilaika. Babu matsera, ba inda za a gudu a tsira, ba mafaka daga gare ka sai zuwa gare ka. In kai tsoron Allah gare za ka koma ya baka mafaka, saboda ka tsorace shi, shi kake tsoro kuma wajen kake nema ya kare ka daga azabarsa. Babu wanda za ka tsorace shi ka je kuma ya baka mafaka sai Allah. Domin ba inda za ka fake, to ba inda za ka gujewa kamun Allah. Kenan gare shi za ka koma ka nemi ya tsare ka daga fushinsa, daga azabarsa subhanahu wataala. Wa khashyatun inabatun khudu'u, muka ce khashiya ita ma dai kamar khushu' ne. Sannan kuma da inaba. Inaba shine sallamawa, shine miƙa wuya, shine inaba. Wa anibu ila rabbikum, sai ce wa aslimu lahu. Kaga ya nanata anibu wa aslimu, ku yi inaba sannan ku miƙa wuya. Inaba ɗin da ita ce abin nan ɗin istislam, sallamawa, miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala.
Wato bawa ya zanto ba wanda yake miƙa wuya gare shi 100% sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana komawa zuwa ga Allah da dukkanin wato dabararsa da ƙarfinsa, yana cewa la haula wala quwwata illa billah. Yana gani babu dabara gare shi, babu ƙarfi, duk ga Allah ne. Yana komawa zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Shine inaba, shine inaba. A wancan khushu akwai hadisin da ya kamata mu karanta wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa daga Abi Hurairah, Allah ƙara yadda a gare shi, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yalijun nara rajulun baka min khashyatillah, ba zai shiga wuta ba wanda ya zubar da hawaye saboda tsoron Allah. Da aka ambaci Allah shine yakhruna lil azqani innan yabkuna wa yaziduhum khushu'an. Sai manzo Allah ce duk wanda ya zubar da hawaye saboda tsoron Allah, to wannan ba zai shiga wuta ba, abadan ba zai shiga wuta ba. La yalijun nara rajulun baka min khashyati Allah ta'ala hatta ya'uda al-labanu fi ad-dir. In ko zai shiga wuta sai idan in an tatso nono a cikin hantsar dabba ana iya mayar da shi, in ana iya mai wato, amma in ba zai yi a maida ba to ba zai yi shiga wuta ba. Kaga mustahili kenan, zai yi ba zai yi ba. In dai an tatsa ya fita ba zai to haka in dai ya zubar da, in dai dan Allah ne, to kawai tabbas ba zai shiga wuta ba, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya ji tsoron Allah saboda tsoron Allah ya zubar da hawaye, ba shi ba wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka a cikin hadisin Abi Umamata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa laysa shay'un ahabba ila Allah min qatratayn wa atharain. Allah ta'ala yana son abubuwa guda biyu, wato ɗigo guda biyu da kuma wato athar, alamomi guda biyu. Yace qatratu dumu min khashyatillah, hawayen da zai ɗiga saboda mai tsoron Allah, tuna Allah. Yace wa qatratu damin tuhraqu fi sabilillah, da ɗigon jini da zai zuba a filin jihadi don tsara addinin Allah. Allah yana son wannan. Yace wa ammal atharani fa atharun fi sabilillah. Allah yana son ya ga bawa yayi gwagwarmaya cikin addininsa har ya bar alama ta hidima ga addinin Allah. Wa atharun faridatun min fara'idillah, da kuma alama ta farida cikin fara'idillah shine sallah. Misali saboda yawan sallah har a ga alama a jikinsa, amma ba yana goga goshinsa ba dan ya ga alama, a'a sallah ce yake yin ta da yawa har ta kai ga haka. Kuma ɗabi'a ce ta jiki, wani jikinsa yana da tasiri, wani kuma baya yi haka ko, amma dai alama ce cewa ana yi. Allah yana so ya ga bawansa ya bauta masa yadda har ta bar alama a cikin wannan bauta ɗin. Tsananin bauta wa Allah har ya zamo ana iya ganin alamar bauta tare da bawa. To Allah yana son wannan. Saboda haka dai khushu'i yana daga cikin nau'i na ibada da Allah ta'ala yake kiran bayi zuwa gare shi. Fala takhshawhum, ya ce wakhshawni, wala fala takhshawhum wakhshawni, kada ku ji tsoron kowa. Kaga kenan al-khushu kamar dai al-khawf ne da al-khashya, dai yana nufin tsoro. Sannan ina ba yana nufin koma zuwa ga Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Haka Allah ta'ala ya ce ma tawfiqi illa billahi alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, zuwa ga Allah nake komawa. Al-inabatu shine ar-ruju'u ila Allah ta'ala bit-taubati nasuha, koma zuwa ga Allah da tuba da sallamawa da miƙa wuya, da miƙa wuya zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi yasa Allah ta'ala ya ce a cikin Alkur'ani ya ce rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir, gare ka muka koma, cikin abin da Annabi Ibrahim yake faɗa alaihi salatu wassalam. Ilaika anabna ma'ana gare ka muka koma da tuba, gare ka muka sallama kanmu ya Allah. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin hadisin da ya zo Imam Abu Dawud ya faɗa shi yake cewa a cikin aya ta surar Sad Allah ya ba mu labarin Annabi Dawud inda ke cewa fastaghfar rabbahu wa khara raki'an wa anaba. Ma'ana inaba haka annabawan Allah suke yi, wato inaba koma zuwa ga Allah da tuba. Wa dhanna Dawudu annama fatannahu ko fastaghfar rabbahu wa kharra raki'an wa anaba. An jarrabe shi sai ya gane cewa jarrabawa ce, saboda haka yayi sujjada yana koma zuwa ga Allah da tuba. Al-inaba kenan. Khudu' shine kaskantar da kai kamar yadda muka ambata a baya. Sai ce wal isti'azatu wal isti'ana, da kuma isti'aza neman tsari, da isti'ana neman taimako, kaza istighatha haka nan neman agaji bihi subhanahu. Duk wannan nau'i ne na ibada. Kaga sai ya karkata yana ta ambato nau'i na ibada ta zuciya, domin su ne mutane suka fi sakaci a kai, ba su ɗauka cewa ana iya wato juyar da su ga wani Allah ba, sun ɗauka ai wannan babu komai, kana iya wani Allah ma shi in kayi ma ba komai. Sai suka ɗauki ibada badaniya ita suka girmama wasu mutane, amma ba su ɗauki ibada kalbiya a matsayin komai ba. Irin kamar misali isti'aza, neman tsari a wajen Allah kaɗai ake nema, amma sai suka nema a wajen wani Allah, suna neman tsari a wajen wani Allah, suna ga zai iya ba su tsari da kariya, kuma alhali Allah ke tsare bayi. Shi yasa ma Allah ta'ala yake cewa wa imma yanzaghannaka min shaitan nazghun, sai ce fasta'iz billah.
Idan shaidan ya fisge ka, ya ja ka zuwa ga abin da yake na laifi, na sabo, ka nemi mafaka, ka nemi tsari a wajen Allah. Innahu huwas samiul alim. Yace qul a'udhu bi rabbin nas, kuma ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq. Ma'ana isti'aza, neman tsari ga Allah kaɗai ake nema, ba a neman tsari a wajen wani Allah, don ba wanda zai tsare ka in ba Allah ba. Tsari na Allah ne, shi ke da iko ya tsare ka daga duk abin da kake jin tsoro wanda zai iya cutar da kai. Amma in ba Allah ba wanda ya tsare ka. In Allah ya hukunta wata cuta za same ka, ba wanda zai tsare ka daga wannan cuta din, ba wanda zai tsare ka daga wannan cuta din. Saboda haka neman tsari a wajen Allah kaɗai ake neman tsari, ba za a nemi tsari a wajen wani ba. An gane ko? A ce wannan zai baka kariya daga wani abu da ke tsoro. Misali, in ka fake da wani Allah ko da wata guru ko laya za ta tsare ka. A'a, ba wata guru ko laya take tsari, tsari Allah kawai yake tsari. Da guru da layar da hoton da ratayen duk ba za ta tsare ka ba. An gane? A'a, ka nemi tsari a wajen Allah. Ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim ko mimma akhafu wa ahdharu. Ina neman tsari a wajen Allah duk abin da nake tsoro, to sai Allah ya tsare ka. Amma in ka nemi tsari a wajen wani Allah cewa ai ina da kaza zai tsare ni, to sai Allah ya ƙyale ka da wannan igani, zai iya tsare ka? Ba zai iya tsare ka ba. Abin da zai tsare ka daga dukkan wata cuta ko musiba in ba Allah ba. Kenan isti'aza a wajen Allah kadai ake neman ta, ba a wajen wani abu ba, a wajen wani ba. Ba a neman tsari sai a wajen Allah shi kadai. Duk abin da kake tsoro koma ga Allah ka nemi tsari a wajensa, shine isti'aza. Sai isti'ana, neman taimako cikin abin da Allah kadai ke iya taimaka maka akai. In an ce isti'ana shine iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu, gare ka kadai muke bautawa kuma wajen ka kadai muke neman taimako. Taimako na me? Me isti'ana din? Cikin abin da Allah kadai ke iya taimaka maka, wani ba zai iya taimakon ka a ciki ba. Shine ma'anar isti'ana din. Kaga isti'ana bauta ce ga Allah, ya faɗa mu a cikin Qur'ani suratul Fatiha, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke neman taimako. Ai la na'budu illa iyyaka wa la nasta'inu illa bika. Ba za mu bauta kowa ba sai kai, ba za mu nemi taimakon wani ba in ba kai ba. Yace wa nabra'u, muna barranta min kulli ma'budin dunaka, duk abin da ake riƙa ma'ana a matsayin abin bauta kuma bayan ka mun barranta daga gare shi, wa an abidi da masu riƙar shi. Yace wa nabra'u min al-hawli wal quwwati illa bika, muna barranta da duk wata dabara da ƙarfi. Mun yarda ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara, da ƙarfi da dabara taka ce kaɗai ya Allah. So gare ka muke nema ka taimake mu, ka kawo mana ɗauki. Isti'ana kenan. In duk abin da za ka yi ka ce bismillahi, ai asta'inu bismillahi, ai billahi, ina neman taimakon Allah cikin dukkan sha'aninka. Duk abin da za ka yi ba ɗin nan ka allaka ta da mai da Allah. An gane ko? Ka nemi taimako cikin Allah wajen cikin dukkanin sha'aninka a wajen Allah shi kadai, shi kadai. Shi yasa Allah ta'ala ya ba mu labarin annabawa haka suke cewa. Annabi Yaqub alaihi salam da ya rasa ayansa mai ya ce? Sai ce fa sabrun jamil, sai ce wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Kaga sabrun jamil, sai ce to ai duk ga Allah ake neman taimako. Me zan iya yi? Ba zan iya komai ba, amma na nemi taimakon Allah cikin abin da ba zan iya ba, sai Allah zai. Wa zai iya kawo masa ɗansa? Babu, sai Allah. Bai ma san inda ɗan yake ba bari, amma ya nemi taimakon Allah, amma wato wajen wanda yake da iko ɗin ya taimaka, kuma ya damar da ɗan nasa. Kaga ashe Allah yana da ikon ya taimake ka cikin abin da kake neman taimako. Haka Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya faɗa. Allah ta'ala ya ce qala rabbi hukum bil haqqi, sai ya ce wa rabbuna ar-rahmanul musta'anu ala ma tasifun. A cikin hadisin Tirmizi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Abdullahi ibn Abbas, sai ce wa idza sta'anta fasta'in billah. Me yake nufi? In zaka nemi taimako, ka nemi taimako kaɗai a wajen Allah cikin abin da Allah kaɗai ke iya taimaka maka. An gane ko? Idan zan ɗora buhu akan babur ko buhun siminti, ce da Allah zo riƙa mun, taimaka mun, zaka iya ko ba zaka iya ba? Zaka iya mana, ko ba haka ba? Amma in baka da hannaye guda biyu fa, na ce zo taimaka, zaka iya? Ba zaka iya ba. To yanzu ina neman arziki, in ce da Allah ba na arziki. Ina neman haihuwa, da Allah ba na haihuwa. Zaka taimaka mun dan Allah ka bani haihuwa. Malam taimaka mun ka bani haihuwa, zaka iya? To ai ba taka bace wannan. Allah kaɗai ke iya ba da. Akwai abin da Allah ke taimaka a wannan wajen, in ba Allah ba wanda zai iya baka, ko ba haka ba? To irin wannan taimakon da ba wanda zai taimaka maka sai Allah shi kaɗai, irinsa ake magana nan. Idza sta'anta fasta'in billah. Saboda haka mai imani komai ma cikin sha'aninsa yana neman taimakon Allah ne. Haka Annabi ya gaya Abdullahi ibn Abbas, in za ka nemi taimako cikin dukkan sha'anin, nema a wajen Allah, shi zai iya taimaka maka ba wani ba. Idza sta'anta fasta'in billah. Ya zo a cikin hadisin Abi Hurairah a Sahih Muslim, a cikin sa yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ihris ala ma yanfa'uka, sai ce wasta'in billah. Ihris ala ma da ya ce almu'minu alqawiyyu khairun Wa ahabbu ila Allah min al-mu'min ad-da'if. Sai ce wa fi kullin khair. Sai ce ista'in billahi, ka nemi taimakon Allah, wala ta'jaz, kada ka gajiya, ka yi ta ƙoƙari, ka yi riko da sababi, amma ka nemi taimako a wajen wa? Allah. Wato za ka haɗa abu biyu ne, ka ce Allah taimake ni, ko ba haka ba? Sannan kuma sai ka bazama cikin abin, cikin aiki, kana kuma neman taimakon Allah, sai ka ga Allah ya ka agajinsa, lokaci kankani sai ga buƙata ta biya, Allah ya taimake ka kenan, ko ba haka ba? Shi yasa ya ce ista'in billahi, ka nemi taimakon Allah, sai ce wala ta'jaz, kada ka gajiya, kada ka kasa, ka ci gaba da aiki, amma kana mai neman taimako a wajen wa? Allah Tabaraka wa ta'ala. To saboda haka isti'ana, shi abin da ake nufi da isti'ana shine neman taimako a wajen Allah kadai ake neman taimako, ba wajen wani ba. Shine ma'anar isti'ana. Shi yasa manzo Allah yake gaya Mu'azu da yake cewa inni uhibbuk, ya Mu'azu, ina kaunarka saboda Allah. Yace la tad'anna dubra kulli salatin an taqula, kar ka bari ƙarshen kowace sallah sai ka faɗi wannan addu'a, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. A'inni, wato ka taimake ni. A'inni ma'ana isti'ana billah, ka nemi taimakon Allah cikin dukkan.